Dole ne addinin Musulunci yana da rukuna guda biyar, kamar yadda aka karantar da mu yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, buniyal Islam ala khamsin. Daga ciki aka ambaci hajji. Hajji ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar, in dai akwai iko. Wato akwai abin da ake kira azaduwar rahila, akwai guzuri, akwai abin tafiya, to wajibi ne. Bai fa iya zama daidai kamar yadda ka ji mutane na faɗi, musulmi duk ɗaya ne, eh gaskiya ne, duk ɗaya ne a suna, amma wanda ya yi hajji bai ɗaya da wanda bai yi hajji ba. Ba yadda za ka yi ba ka yi hajji ba a auna maka ma'auninka cewa ka yi hajji. Ashe ka ga ladan hajji ta ragu gare ka idan baka cika wannan shika-shikan shishikin addinin Musulunci ba. Saboda haka ya uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗauki wannan farali. Da shi da zakka duka suna da sharaɗi, wanda yake sharaɗin su shine samuwar abu. Hajji kana da iko, kana da abin zuwa. To kamar yadda muka gani, shi na hajjin ya fi wuya yanzu bisa ga zakka. Zakka sai dai mutum ya kiya. Ya Hausa sai ya kiya, yana iya noma, ai ba sai ka yi zakka kuɗi ka ɗauki faralinka ba. Da zarar ka yi noma, ruwan nan da za a yi na damana, ka yi abin da ya kai ka fidda nisabi, shi kenan ka zama cikin masu fidda zakka. Ba wai dole sai ka zama Alhaji kana da kuɗi ba. Ba da kuɗi ɗaya ake fidda zakka ba. Ana fitarwa da kuɗi, ana fitarwa da abin noma, ana fitarwa da dabbobi. So kada mu tsaya Alhaji ya wuce mu da hajji da kuma zakka. Mu ma kanmu muna iya fisuwa, ita sai wanda ya kiya kawai. Amma hajji gaskiya ne ya yi tsada. Misali a ce bana miliyan 3, kaga sai ka yi fafataka, sai in wata hanya gare ka sannan za ka samu abin da za ka ɗauke farali. To amma yana nan matsayin shi farilla. Farilla kuma an farlanta ta ne so ɗaya ga mutum. Idan ya yi so ɗaya, musamman tare da umra, to shikenan ya ɗauke a farillarsa a rayuwarsa, shikenan ya ɗauke farillarsa har ya mutu ba damuwa. Yanzu duk abin da zai yi sunan shi nafila. Hajji yana da rukunai guda huɗu. Ba wai dukan hajji zan koya muku ba. Automatically in ka je hajji za ka koya, automatically zai je da kai. Yanzu duk komi yana tafiya digitally. Za a kai ka kai kaza, za a kai ka kai kaza, za a kai ka kai, ko baka tambaya ba, kai ka za a yi wurin da ake yin kaza. To za ka iya abin da ya wajaba gare ka san menene farilla, menene wajibi, menene yake bata hajji. Wannan shine wajibin ka, amma komai za a kai ka inda za ka yi shi. Kaga ilmin hajji shi yayi sauƙi, alhamdulillah. Rukunan hajji guda huɗu ne. Rukuni na farko shine mai ihrami. Shine ihrami, wannan niyyar da kake yi, kai wanka ka sa wannan suturar da ake sawa, farfarin tufafi guda biyu. Bayan shi sai tawaful ifada, bayan shi sai tsayuwa Arfa, bayan shi sai as-sa'yu baina Safa wal Marwa, yawon da kake yi tsakanin Safa da Marwa. Yana da sharuɗa kusan guda shida a gurguje. Babban sharaɗi shine ka zama musulmi. Shi hajji kayan musulmi ne, wanda ba musulmi ba a neman shi, ba kayan su ba ne. Sannan dole ka zama mai hankali, ka zama baligi. Sannan kuma dole ka zama ɗa ba bawa ba. Sannan dole kana da abin da za ka yi shi wannan hajji ɗin. A mace suna ƙara sharaɗi, dole ta je da muharraminta ko wani wanda aka wakilta ta da shiya. Sai ihrami yana da abubuwan da ba a so idan mai harami ya yi ihrami ya yi, kamar me? Kamar sa sutura, kamar yadda nake da sutura. In ka yi wannan ihrami ba a sa komai, ba ka sa taguwa ko wando ko hula ba a sa ba. Sannan ba a shafa turare. Sannan ba a harka aure ko magana aure a cikin haji kwata-kwata, sai dai an dawo gida. Sannan ba a farauta a lokacin haji. Kusan waɗannan su ne sharuɗa na haji, su ne abubuwan da ke ɓata ihrami. Mun yi sharuɗa, mun yi rukunan. Saboda haka Allah ya wajauta mana hajji. Ya jama'a, mu je mu yi hajji domin mu cika rukuninmu na addinin Musulunci. Mu tashi mu nema, ko dan ka yi hajji ka ɗauke faralinka ya kamata ka yi nema. Ko dan ka ɗauke rukunin hajji ya kamata ka yi noma. Ɗayan biyu ne, ka yi nema ko ka yi noma. Kowanne yana kawo abin da za a yi hajji da shi. Mu ne kawai mutum yana birni sai ya raina.
Wani ɗan kabu-kabun da kake gani fa, da kabu-kabun mashin ɗin nan da kake gani, a noma ya sai shi. Wata motar da kake gani ta itace wadda ta fito da ƙauye ƙauye, ko mai ɗaukar hatsi ko wani abu, noma fa mai ita ya sai wannan motar. Ashe kaga ana iya yin noma a je hajji, bal ma har a iya sayan mota, saboda mota ta fi me, ai ta fi zuwa hajji tsada ko? Tunda duk miliyan 3 muka ci, shi ko mota ta yi haka ɗin, sai in wanda yau gyara gobe lafiya za ka samu. Saboda haka Allah ya faranta mana hajji in short. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi hajji, mu ɗauke faralin hajjin mu tun ba a hana mu ba, kamar yadda ake faɗa. Ko waje lokacin Babangida ya je hajji, ya san tun shekarun Babangida har yau da nake magana ba a taɓa hajji irin shi ba. Soja ne wanda ya san kansa. Soja ne wanda ya san kansa, ya san addininsa. Ba wanda bai samu guzurin da bai san ma me zai yi da wannan guzurin na 85 ba. Guzuri ne, kuɗi ne kawai aka zuba ma Alhaji, bai ma san me zai yi da su ba. Ya yi sayayya kuma ya dawo da su haka gida. Ni na yi hajji 85. To har yanzu ba a samu irin wannan hajji ba. Wannan gwamnatin da ta wuce ta zo mana da ruɗu guda uku, wanda ya hana ta yi aiki, ya hana ta taimaki mutane. Ruɗun an yi mai sihiri, an yi mai sihiri, an yi mai sihiri. Ai musulmi ne, akwai yadda ake warware sihiri. Ruɗu na biyu, bai da mataimaka, bai da mataimaka, bai da mataimaka, bai da mataimaka. To ai shi ya faɗi da miyan bakinsa, yadda bai zaɓan ma jihohi kwamishinoni, shi ma ba mai zaɓan ministoci. Wa za a blame? Shi. Sannan ruɗu na uku, ku yi haƙuri, za a gyara, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, har aka yi gaba ɗaya cewa a yi haƙuri. To yanzu dai gwamnatin ta sauka, alhamdulillah. Shi kenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، أيها الناس، أيها الناس، إن الله فرض علينا الحج بلسان نبيه صلى الله عليه وسلم، كما روى ذلك الإمام البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قام النبي صلى الله عليه وسلم فينا خطيبا فقال: يا أيها الناس، يا أيها الناس، إن الله فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: يا رسول الله، أفي كل عام؟ فسكت عنه النبي صلى الله عليه وسلم حتى قالها ثلاثا. ثم قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. هذا ما قال له الرسول صلوات الله وسلامه عليه. ثم قال له: إنما هلك من كان قبلكم بكثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه. هذا ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم. والأصل في هذا كله هو قوله سبحانه وتعالى: ولله على الناس حج البيت لمن استطاع عليه سبيلا. لمن استطاع إليه أو عليه؟ إليه سبيلا. نعم. ثم قوله سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب، واتقون يا أولي الألباب. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، عباد الله، إن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأن الحج من أفضل القرب ومن المكفرات للذنوب، كما روى ذلك أبو هريرة رضي الله عنه فيما أخرجه الإمام البخاري في صحيحه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. عباد الله، هل هناك شيء أفضل من الحج؟ لا، لأنه يكفر الذنوب ويحول الإنسان من مذنب إلى غير المذنب، يرجعه كيوم ولدته أمه. عباد الله، عباد الله، إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه، وقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أسقنا الغيث فلا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عباد الله، فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.